أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu dama a wannan jiha ta jihar Zamfara ya zama cewa ana tafiya akan aiwatar da shari'ar Musulunci. To kuma tun lokacin da aka fara harkar shari'ar Musulunci a wannan jiha zuwa yau, gwamnatoci daban-daban har zuwa lokacin mai daraja Gwamna Bello Matawallen Maradun sun iyaka ƙoƙarin su ga cewa an ba shika-shikan Musulunci muhimmanci ƙwarai da gaske. Saboda wato tabbatar da shika-shikan Musulunci shine ke tabbatar da cewa ana addini a zahiri. Don haka abin da ya shafi tabbatar da kalmar shahada, an ɗauki matakai na tabbatar da cewa ana tafiya a cikin wannan jiha a bisa tsarin wato kalmar shahada. Shi yasa wato gwamnati ta samar da majalisar malamai wadda take kula da dukkan dokokin da ake fitarwa a wannan jiha ya zama cewa sun yi daidai da tsarin addinin Musulunci. Gwamnati ta tanadi hukumar zakka domin kulawa da zakka, ta tanadi kwamitin ganin wata da kuma wasu ayyuka da yawa da aka sa a cikin ma'aikatar lamuran addini na kula da harkar azumin watan Ramadan. Sannan kuma akwai ma'aikata mai kula da aikin hajji wadda muka sani tana gudanar da aikin ta yadda ya kamata. To sai mu kuma da aka ba ɓangaren sallah da kula da wato tabbatar da iqamatu sala, shine wato tsaida sallah. Akwai kwamiti wanda yake kula da lokutan sallah ƙarƙashin ma'aikatar lamuran addini. To da kuma wato ma'aikatar lamuran addini tana kula da maganar gina masallatai da sauransu. Mu ko aikinmu shine wato kula da masallatai da ake ginawa sabbi na Juma'a, mu tabbatar da cewa sun yi daidai da tsarin da ya kamata na gina masallatan Juma'a. Mu yi interview ga limamai da na'ibai da ladanai, mu tabbatar da cewa sun cancanci su jagoranci sallolin Juma'a, su jagoranci sallolin Idi, da kuma wato yin interview ga masu da'awa domin a tabbatar da cewa sun cancanci su yi wa'azi, da ba su certificates. Muna ba masallatai certificates, muna ba limamai da ladanai certificates da na'ibai, kuma muna ba masu da'awa certificates na tabbatar da cewa lalle wato sun cika sharuɗa waɗanda suka cancanta. To kenan dai wato ma'aikatanmu tana daga cikin ma'aikatu waɗanda suke taka rawa mai girma domin ganin cewa an samu tsaye da sallah yadda ya kamata. To alhamdulillah, muna godiya ƙwarai da gaske ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Bello Matawallen Maradun, bisa ga iyaka ƙoƙarin da ya yi ya ga cewa wannan ma'aikata ta tsayu da aikinta yadda ya kamata. Mun san cewa a duk faɗin Najeriya baki ɗayanta babu wata jiha wadda ta tsayu da ba limamai da na'ibai da ladanai da hadimai allowance na duk wata face jihar Zamfara kawai. Wasu jihohi da yawa sukan taimaka ma limamai da ladanai da na'ibai, amma za ka iske kila za a yi masu taimako guda a cikin shekara kuma ba za a sake ba. Amma a nan jihar Zamfara, to duk watan Allah ne ake ba da allowances don tallafa ma limamai na masallatan Juma'a da na'ibansu da limamansu da hadimansu. Kowane wato wata na Allah, tun da sadda mai girma gwamna ya zo, shekarun nan 4 ba kaɗan da ya yi, babu wani wata da aka fasa ba da wannan allowances wanda ake ba wannan bayin Allah domin ganin cewa an taimaka musu wurin tsaye da sallah. Kuma duk watan Allah ana kashe naira miliyan 70 ga inda muka fito zuwa yau domin ba da waɗannan allowances. Ya kamata mu gane waɗannan allowances, wato da gwamnati ta so tana iya cewa ta dakatar da su tunda ba albashi ba ne. Amma mai Girma gwamna ya ɗauki nauyin yana ba da su zuwa ga masallatai da muke da su 2,055 na Juma'a. To duk watan Allah ana yin wannan. Haka kuma yanzu sai zama cewa baicin farkon watan nan mai girma gwamna ya sake sa hannu ga sabbin masallatai 285, wanda yanzu insha Allahu da zaran aka fitar da wannan allowance wanda za a fitar kila gobe ko jibi na wata na biyu kenan da ya ƙare na Turawa, to su waɗannan masallatai 285 su ma za su shiga cikin wannan allowance ɗin, wanda yake da limamansu da na'ibansu da ladannansu duka za su shiga a cikin wannan allowance da kuma hadimansu baki ɗaya, wanda zai sa wannan allowance ya ƙaru zuwa, wato ya ƙaru da miliyan 13,240. Kaga kenan baki ɗaya zai zama cewa duk watan Allah zai zama cewa mai girma gwamna yana bayar da naira miliyan 83,240 domin wato tallafa ma limamai da ladanai da na'ibai. Kuma babu wani wata wanda ba a ba da wannan kuɗi ba tsawon wannan lokaci da shi wato yake Allah ya sa ya zama gwamna. To kaga kenan wato wajibi ne mu da muke a cikin wannan ma'aikata, kuma kuɗin nan suke biyowa ta hannunmu, muna ba da su ga waɗannan malamai, wato a madadinsu mu yi godiya ƙwarai da gaske ga mai daraja gwamna akan wannan wato ƙoƙari da ya yi na ganin cewa an tallafa ma wato tsaida sallah, wanda yake ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mashi ga alkhairi. Kuma wato baicin haka akwai masu da'awa wanda suke aka ɗauko wato lokaci an samu wasu matsaloli waɗanda suka sa aka dakatar da allowances ɗin masu da'awa. Amma dai mai daraja gwamna ya ta iyaka ƙoƙarin shi a ga cewa an walwale wannan. Kuma yau ɗin nan mai daraja gwamna ya sa hannu ga takarda wadda za a ci gaba da biyan allowances ɗin 'yan da'awa maza da mata mutum 507 wanda suka fito daga kowace local government. Ba ma kawai ya ce a mai da su cikin albashi ba ne, ya cikin allowances ba ne, ya ce ne za a biya arrears na lokutan da aka ɗauko a biya su wannan matsalar da ta faru, to za a yi arrears na wannan kuɗi. Kuma yanzu ma ya ba da dama a fara yin arrears na wata 6, sannan daga baya a kuma ci gaba da biyan sauran kuɗin, kowane wata a biya nashi kuma a biya wani ɓangare na arrears ɗin, Allah ya sa a kammala biyan mashi da alkhairi. Haka kuma wato daga cikin matsalolin da aka ɗan samu a ma'aikatanmu saboda wasu 'yan abubuwa da suka shiga aka tsaya sai an warware su, shine kuɗin da mai daraja gwamna ya saba bayarwa duk shekara domin tallafa ma malamai masu tafsiri da masu tafsiri da masu jan baƙi. Ya saba bayar da kuɗi wanda suka kai wajen naira za a tallafa ma waɗannan ma miliyan 23, miliyan 23 kowace shekara don tallafa ma masu tafsiri. To kamar yadda na ce, 'yan matsalolin da aka shiga cikinsu ya zama cewa an yi shekara 2 kenan ba a bayar ba. To yanzu a yau ɗin nan mai daraja gwamna ya sa mana hannu ga kuɗin shekara 3 baki ɗaya, da shekaru 2 ɗin nan da suka wuce da kuma wannan shekara ma ta tafi wadda ba a ku fara azumin ba, duka an sa musu hannu baki ɗaya kuma za a biya su. Yanzu ya sa hannu ga ainihin kuɗi naira miliyan 70,640,000 wanda za a ba da su ga malamai waɗanda ke yin tafsiri a wannan jiha da kuma masu ja masu baƙi. Insha Allah, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya saka mashi da alheri, Allah ya biya bukatun shi. To a bisa ga wannan, wato muna roƙo malamai, limamai da na'ibai da ladanai da hadimai da malamai masu da'awa da Da malamai masu wa'azi da tafsiri, waɗanda duka suka shiga a cikin wannan tsari na tallafawa gwamnati wadda mai daraja gwamna ya wato ɗauki nauyin gabatarwa, ya zama cewa yadda shi mai daraja gwamna ya yi masu nashi iyaka ƙoƙari, to su kuma su jefa mashi ƙuri'a a ranar jibi, ranar jefa ƙuri'a, da su da almajiransu da ɗiyansu da duk wani wanda yake sauraren su, ya zama cewa su ma su jefa mashi ƙuri'a. Musamman mun yi magana da shi ɗazu akan cewa idan har gwamnati ta samu dawowa, to duk waɗannan allowances baki ɗaya za a yi wato ƙarin su, ya zama cewa an ɗaukaka su, an ƙara su bisa ga yanzu yadda suke. To kaga kenan wato shi ya nuna cewa yana kishin addini, yana kuma son ya ga cewa addini ya ci gaba, yana kuma son ya ga cewa an yaɗa da'awa, an yaɗa ilimi, an kuma tsaye da sallah. To kaga wannan kuma babban ginshiƙi ne ƙwarai da gaske na addinin Musulunci da tsarin shari'ar Musulunci wanda yake gudana. Don haka wato ina kira ga dukkan waɗannan ɗabaƙoƙi na malamai, ba su kaɗai ba, dukkan ma mutanen jihar Zamfara baki ɗaya, ya zama cewa su jefa ƙuri'a mai daraja gwamna ya dawo domin ci gaba da waɗannan al'amura waɗanda ya doge yana yin su na kulawa da malamai masu tafsiri da limamai da na'ibai da ladanai da kuma 'yan da'awa da hadimai. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa a yi zaɓe lafiya, a ƙare lafiya, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mai daraja gwamna nasarar sake dawowa karo na biyu domin ya ci gaba da waɗannan ayyuka waɗanda ya fara. Muna mashi addu'a kuma Allah ya saka mashi da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.